Sakin Wawa, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. In banda kallon agogo da tsaki babu abin da Kamal yake. Yana driving seat don ya ayyana babu abin da zai sa su tsaya har sai sun isa gate ɗin gidansu. Usman ya zauna, Kamila ma ta zauna tana hamma. Don bacci kawai take ji, amma ta ƙi yi. Fusgar motar ya yi, tamkar zai tashi sama ya hau titi. Gudu kawai yake yi yana ta wuce wasu motocin. Usman ya ce, "Allah ya kai mu lafiya." Ya amsa da amin cikin ƙunar rai. Kawai suka ji amai Kamila tana yi. Duk ta dawo da biredi da lemun da ta sha. "Kutumar uba, wallahi Usman sai an wanke min mota na. Amai a mota na?" Ya faɗa yana toshe hanci don cikinsa ya ji yana juyawa. Cikin sauri ya yi fakin ya ɓalla murfi shi ma ya hau kwara nasa aman. Don baya son ganin amai duk da dare ne. Amma sai da idanunsa ya yi masa imagine aman Kamila ga tsami ya cika motar. Usman ya rasa yanda zai yi. A dole ya sa Kamila gogewa da zaninta da ke ƙulle cikin ɗankwali. Aka yar, aka sa ta ƙara da gyalen jikinta. Kamal kamar ya fashe. Air freshener Usman ya shiga fesawa yana ƙara gyara freshener da ke cikin motar saitin Kamal kar ya ƙara yi musu mitar tsami. Duk da haka Kamal wari yake ji. Duk da Usman ya so ya karɓi tuƙin, ya yi masa banza. Bayan ya wanke bakinsa da fuskarsa, ya gyara seat belt ya fara gudu. Kafin su iso Kano, Kamila ta yi amai ya fi sau uku daga wanda suka yi da Kamal. Duk amai sai Kamal ya yi. Kafin su zo, ya yi zuru-zuru tamkar majinyaci. Wani gida mai kyau ta ga sun nufa, gate aka buɗe musu. A guje Kausar ta fito tana murna. Kaka ma bakinta kamar zai yage ta fito tana musu oyoyo. Kamal ta gani yana layi. Gaba ɗayansu suka tsorata, ganin kamar wanda ya sha kayan maye. "Lafiya?" Umma ta faɗa tana tare shi. Rungume ta yayi ya ce, "Ba ni da lafiya Umma." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman ya fito yana buɗe wa Kamila. Gaba ɗayansu suka juya don ganin wata 'yar yarinya cikin shigar Fulani. Kamal ya wuce ciki. Usman ya ce, "Amai fa yayi a hanya, don kawai ya ga Kamila tana yin amai a mota." Kaka ta ce, "To a ina kuka samu wannan 'yar?" Usman zai yi magana Kamal ya juyo ya ce, "Mai shara muka kawo wa Umma." Ya wuce. Kamila ta runguma kayanta tana hawaye don ta tsorata da ganinsu. Kaka ta ce, "'Yar wannan abar ce za ta yi wani aiki? Kai amma iyayenta da son kuɗi suke." Umma ta ce, "Sannunku da zuwa, mu je ciki." Duk suka ɗunguma. Usman ya ce, "Nan ɗin gidanmu ne kin ji? Kar ki ji tsoro." Kai ta ɗaga tana zame takalmin robarta. Kasa shiga ta yi, ta zauna a waje. Usman ya ce ta shiga, kawai sai ta fashe da kuka. Umma ce ta fito tana faɗin, "Yi shiru 'yata, babu abin da za mu yi miki." Kamo hannunta ta yi ta shigo da ita. Jin tana wari da ƙarni ya sa ta bar ta daga gefe. Usman ya bi Kamal don yin wanka. Kasa haƙura Umma ta yi da warin da Kamila take. Wanka ta sa ta yi, har toilet ta kai ta tana haɗa mata ruwa. Kamila ganin abubuwan da bata sani ba ya sa ta tuno an ce a birni da wasu injina ake fille kan mutum. Kawai ta hau ihu tana faɗin, "Don girman Allah, iya kar ka kashe ni." Sannu a hankali ta nufi parking space ta yi fakin. Gurin yana da sanyi sosai. Jakarta ta ɗauka cikin hanzari ta ce, "Maryam, ki kula da boy, kar ku yi nisa. Just 2 hours zan yi insha Allah." Yarinyar ta ce, "To aunty, Allah ya ba da sa'a." Fatima ta rufe motar ta wuce tana faɗin amin. Amjad da ke bacci a bayan Maryam, ita ma ta fito ta nufi ɗaya daga cikin kujerun makarantar ta zauna. Tana kallon yadda ɗalibai suke ta wucewa.
Tarar da friend ɗinta ta yi duk sun riga ta shiga, har an fara raba question papers. Da hanzari ta nemi seat ta zauna, tana ajiye exam card ɗinta da biro ta shiga da su. Addu'a da fargaba duk ɗaliban da ke hall ɗin kawai suke yi, don suna final semester ne. Bayan an gama raba question papers, suka shiga sanya ido don kama masu yin satar amsa. Tunda Fatima ta ɗora biro, bata ɗago ba sai da ta kammala. Alhamdulillah, komai ya zo mata cikin sauƙi da taimakon Ubangiji da kuma na mijinta Kabir Wadata. Ita ce ta uku a waɗanda suka fara submitting. Bata fi one hour da wasu mintuna ba a ciki. Ta fito tana fatan Allah ya ba su nasara. Sai da su Binta Yusuf, 'yar Ambassador Aminu Sumaila suka fito. Tarar da ita suka yi tana shayar da ɗanta a mota. "Kai, amma fa gaskiya wannan malamin ya haɗa mana wuta," cewar Fainusa, wacce bata fi shekara 25 ba. Ita ce ƙarama a cikinsu. Fatima ta ce, "Ai kuwa, sai dai baki yi karatu ba. Fainusa, ni wallahi kuna bani mamaki. Ga ku dai 'yan mata, ba nauyin kowa a kanku, amma ba kwa son ku yi karatu." Murmushi Binta Sumaila ta yi ta ce, "Hmm, ke dai kawai. Allah ya sa'a. Ina Nihal da ɗan rigima Ammar?" Sumaila tana son yara, don ita ɗanta ɗaya tal, sa'an Nihal, har yau bata ƙara haihuwa ba. Fatima ta ce suna gidan Hajiya. Tunda aka yi hutu, duk ranar Saturday sai sun sa abbansu ya kai su, sannan kuma ya ɗauko su saboda makaranta Monday. Shi ya sa na taho da Maryama saboda tsaro. Sumaila ta yi dariya tana faɗin, "Kai matar Wadata, wallahi kin fiye tsoro." Fatima ta ce, "Ke haka kawai in bar 'yar mutane a gida ita kaɗai, daga ita sai ƙartin banza? Zuciya ba ta da ƙashi, wani mungun ya tayar mana da hankali. A'a, ka kiyaye ɗan wani, sai Allah ya kiyaye maka naka." Fainusa ta ce, "Allah sarki, Anty Fatima, kin tuna da first born ɗinki Kamila kenan." Murmushi Fatima ta yi tana faɗin, "Fainusa kenan. Ta ya zan manta da 'yar da na haifa tun da ƙananan shekaru? Lokacin kafa gaba ɗaya na 16 years nake." Fainusa ta riƙe baki tana girgiza kai ta ce, "Tabɗijan, na san yanzu ta girma ita ma." Fatima da ƙwalla ta cika mata ido ta ce, "Yanzu shekaranta 15 da wata 8 da kwana 3 kenan." Sumaila ta ce, "Baki manta date of birth ɗinta ba ma?" Fatima ta yi murmushi ta ce, "Maybe yanzu haka ma ko an yi mata aure, ko ta ma haihu oho," ta faɗa cikin karayar zuciya. Binta Sumaila ta ce, "Haba dai, ai da ne ake wannan auren, yanzu ai an waye. Ba ki ga an samu sauƙin masu yoyon fitsari ba? Da idan kika je asibiti, wallahi sai kin yi kuka, yanda za ki ga yara ƙanana cikin mawuyacin hali. Amma yanzu duk an daina. Ki kwantar da hankalinki, na san Kamila a yanzu ana school ana shirin kandi, ko ma already ta yi kandin." Ta ƙarasa don ƙarfafa wa ƙawarta gwiwa. Fatima ta ce, "Allah ya sa." Duk hirar nan da suke a mota suke yin ta. Maryama na can kan kujera tana cin popcorn. Sai da suka ga lokaci ya ja, Sumaila ta fito tana faɗin, "Bari na wuce. Sai Monday." Fainusa ta ce, "Ni ma bari na jira Alasan ya ƙaraso." Kafin ta gama faɗa ma ta hango direban gidansu. A tare suka yi sallama, Fatima ta kira Maryam suka nufi gidan kaka. Bayan Juma'a sai su yi gida. Ya Gwalgwal duk rashin son maganarta, idan su Ammar suka je sai sun mata surutu. Ita ma ta biye masu. Ta dinga bari-bari kenan. Masu aikinta ma sai sun san jikokin gidan sun zo. Don akwai su da ɓarna, duk wata sakewa a nan gidan suke. Wani lokacin ma Fatima da Wadata su yi ta musu cewa junansu suka gado. A'a, ke suka gado.
Fatima ta yi ta masa bayanin ita fa shiru-shiru ce, shi ya koya mata magana. Yana faɗin dama da abarta ya ganta. Ya Gwalgwal ta kalli yadda rayuwa ta sauya musu. Sun samu muhallin kansu. Ga 'yarsu ta zama babbar mace, ga kwanciyar hankali. Kowane lokaci tana yi wa Alhaji Kabir addu'a don ya sauya musu rayuwa. Hajiya, ni kuwa daga nan zuwa Bellel akwai nisa sosai kuwa? Ya Gwalgwal ta kafa Fatima da ido jin abin da ta ce. Sunkuyar da kai Fatima ta yi tana da na sanin wannan tambaya. Cikin harshen Fulatanci take ce mata, "Kenan za ki karya dokar malam ko? Wajen ɗiyarki za ki je ko?" Da sauri Fatima ta ce, "A'a wallahi, ba haka ba ne ba. Ba zuwa zan yi ba, kawai tambayan ne ya zo min. Amma ki yafe ni, ba zan ƙara ba." Sai kuma Hajiyan ta sauko ta ce, "Na san babu daɗi. Ka shafe shekaru sama da 10 baka ga ɗanka ba, kuma baka san halin da yake ciki ba. Amma ki tuna, a hannun mahaifinta take. Duk yanda ya yi da ita, shi ya sani. Kuma wata rana na san za ta nemi uwarta. Kar ki yanke rai da rahamar Ubangiji. Kuma kar in ƙara ji kin yi wannan maganar." Da to, insha Allahu ta amsa. Nihal da Ammar suka shigo a guje suna faɗa. Ammar ya ɓoye bayan kaka. Nihal tana rantsuwar sai ta dake shi ko ya bata abinta. Fatima ta tashi tana faɗin, "Na ji kamar an sauko, bari in yi sallah." Ta bar ɗakin don babu damar duka ko tsawa a gaban Yagwalgwal. Yanzu ta ce ba ta da kunya, ita ke hukunci da 'ya'yanta a gabansu? Sai da Hajiya ta ɗauko zuma tana faɗin, "Duk wanda ya yi halin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai sha zuman nan, don yana son zuma." Sai Nihal ta ce, "To ni na haƙura." Ammar ma ya sauko daga gadon Hajiya tana ba wa Nihal abin da ya ɗauke mata yana faɗin, "Ni ma na haƙura." Sai ta ba su zuman suna ta murna. Ta zarce da sanar da su mahimmancin haƙuri. Bayan la'asar Fatima ta fito ɗakin Baba ta shiga. Yana kishingiɗe yana jan carbinsa. Cikin ladabi ta zauna tana faɗin za ta tafi. Nasiha ya yi mata wadda in dai ta zo gidan za ta tafi sai ya yi mata, akan ta bi mijinta, ta yi masa biyayya, kuma ta zama mai haƙuri da juriya. Sannan ta fito ta tafi. Fatima ba ta da wata damuwa sai ta Kamila. To mai sauraro.